الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraro ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV, muna mana gaisuwa ta Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu, musamman a lokacin da muke fuskantar waɗannan kwanaki masu albarka, watan Dhulhijja mai falala, mai daraja, wanda yake dab da shigowa, wanda muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu taufiƙi wajen aikata ayyuka a cikinsa, wanda dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa ma min ayyamin al'amalu salihu khairun wa ahabbu ila Allah fiha ko fihi min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki da ayyuka nagari Allah ya fi son su, kuma suka fi zama su ne mafificin abin yi, kuma Allah ya fi son su sama da ayyukan kirki a waɗannan kwanaki, wato kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja. A wannan kwanaki, saboda sun ƙunshi mafi girman ranaku, ita ce ranar Arfa, yawmul hajjil akbar, ran 10 ga wata, da dai duk sauran kwanakin. In ana zancen dama lissafin yini yini, to babu yini yini da suka kai waɗannan, kamar yadda babu darare da suke da albarkar darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, duk dai kamar da malamai suka yi wannan bayani. To, a daga cikin babban aiki da musulmi zai damu, zai kwaɗaitu akan aikatawa a waɗannan kwanaki, babu abin da ya kai aikin haji. Aikin haji da Allah Ta'ala ya wajabta shi akan musulmi masu iko. يقول الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Haƙƙi ne ga Allah, wajibi ne a kan mutane su yi hajjin ɗakin Allah. Hajji dama abin da ake nufi da shi shine qasd, nufi da ziyara da taraddudi, a je a dawo, a je a dawo. Shine asalin ko a lugar Larabci abin da ake nufi da hajji. To, Allah ya wajabta wannan sau ɗaya a rayuwa, amma ga wanda ya samu iko, ga wanda ya samu iko. Shi yasa ya zo da sharaɗinsa. Aya ce da ta yi umarni da a yi hajji, amma ta zo da sharaɗinta babba, shine alistita'a, ga wanda ya samu iko. Iko ɗin nan dama malamai sun tattauna a kansa: iko ta ɓangaren lafiya, wato ƙudurar tsayuwa da aikata aikin, guziri da za a taho da shi da wanda za a bari a gida, da kuma amnu tariqi, cewa hanya ta zama ƙalau. Duk dai cikin abubuwan da malamai suka tattauna ta fuskoki daban-daban. Wanda duk ya samu wannan, to Allah ya wajabta masa aikin haji. Kuma shi ana yin sa ne marratan fil umur, ba marratan fis sana ba. Ya zo a hadithin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Inna Allaha kataba alaikumul hajja fa hujju." Allah ya wajabta muku aikata hajji, don haka ku yi aikin hajji. Lafazin kataba shi kaɗai ya isa ya nuna wajibci. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya haɗa da umarninsa, ya ce fa hujju. Don haka tun da Allah ya wajabta, to ku yi aikin haji. Har wani daga cikin sahabbai, a wata riwaya an ce Al-Aqra ibn Habis shine yayi wannan tambaya, ya ce: A fi kulli amin ya Rasulallah? Shin kowace shekara mutum ya wajaba ya zo ya aikin haji, ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru can sai yake cewa, walau qultu na'am la wajabat, da na ce eh, da ya zama wajibi. Da haka ba kowace shekara ba ne, a'a, a rayuwar mutum sau ɗaya. Shi yasa a wannan hadithi ne ma har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, zaruni ma taraktukum, ku bar min abin da ban gaya muku ba, duk abin da na yi shiru a kansa ku ƙyale ni a kansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake ma wahayi da wannan shari'a, abin da ya zo da shi shine addini, abin da bai zo da shi ba to a ƙyale. Har yake cewa dama abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku ba wani abu ba ne illa yawan tambaye-tambayensu da kuma saɓani da suke wa annabawansu. Da dai duk wannan hadisi yana nuna mana cewa yawan tambaye-tambaye dangane da abin da ba a riga an saukar da shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kansa, domin shi ake wa wahayi. Abin da Allah ya faɗa, ya ce a faɗa, ya ce a aikata, shi ne wajibi. Haka nan kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su aikata. To inda aka yi shiru, to mutum ya shiru. Wannan baya nufin tambayoyi idan mutum ya shiga matsala ko wasu abubuwa sun shiga masa duhu cewa ba zai tambaya akai ba, ba haka ake nufi. Amma tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi kuma da in an ce ta'annut, tambayoyin gajiyarwa da sa wahala, tambayoyin ƙure da gwadawa ko malami ya sani da irin wannan duk ba a son su. Sannan idan an yi umarnin ikhtilafi akan al'anbiya, ikhtilafi ma'ana su ce a yi a ƙi, su ce kar a yi kuma a yi, wannan yana daga cikin abubuwa da suke jawo halakar al'umma. Wanda dai duk da dai zancen haji muke yi, amma wannan da za a yi wata waƙafa akan wannan hadisin, a ɗan tattauna akan matsalolin da suke da alaƙa da wannan hadisin, za a ɗau darussa da yawa. Daga cikin waɗannan darussa, Musulunci baya son azarbaɓi. Azarbaɓi shine mutum ya sha gaban shari'a, kamar da Allah Ta'ala ya hana wannan: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, kar ku yi gaba, ku wuce, ku ƙetare haddi, ku yi azarbaɓi ga Allah da manzon Allah. Allah ya ce kaza, ku ce. Allah ya hana kaza, ku hannu. Ya yi umarni, ku aikata. Bai ce ba, to ai shiru. Kuma kar a ƙirƙiro wani abun da bai yi umarni da shi ba a ce shi ma za a sa shi a wannan addini. Haka mutum yake yayi aikata abin da ba umartarsa aka yi ba. Wannan a babin ibada, a babin ibada, cikin abubuwan da suka ake taƙarrubi da su domin a sami yardar Allah, na ɓangaren ayyuka, da ɓangaren furucin baki, da ɓangaren aƙadi, wato ko in ce i'tiƙadi, wato ƙuduri. Duk abin da mutum zai ƙudurta a zuci ya yi aiki da shi, da duk abin da zai faɗa da baki, da duk abin da zai aikata da gaɓuɓɓan jikinsa, to ya tabbata wannan shi ake ce ma ibada, in dai Allah yana son sa. Yawwa. Kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mal, zahiran wa batinan, abin da yake na bayyane ko abin da yake wato na ɓoye. To waɗannan abubuwa mutum ya saba da, inda yana son ya zama musulmin kirki, ya yi ƙoƙari ya zama irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, ya tsaya ya saurara. In dai ibada ce da za a shiga aljanna sakamakonta, to mutum ya tsaya kan abin da Allah ya yi umarni, ya kuma hannu daga abin da Allah ya hana. Kar ya ƙirƙiri wata ibada ya bauta wa Allah yana ganin ai hanya ce ta ɗa'a. Ba a fin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanin abin da za a bauta wa Allah da shi a shiga aljanna. Yadda sahabbansa suka yi haƙuri kuma bayan ya hana su, Ya hana su ƙirƙira: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd." Wanda ya ƙirƙira ko ya aikata duk abin da baya cikin wannan addini, abin da ko zai zama a cikin addini an gama shigo da shi tuntuni, in dai abin da za a yi ibada ne. Ina nanata wannan zancen kullum, zancen ibada ake in an yi wannan maganar, ba zancen al'amuran mu'amaloli da abin da ya shafi a rayuwar duniya ba. A rayuwar duniya, a yi inventing abin da zai amfani mutane, a ƙirƙiro wani abu da za a amfana a rayuwa ta hanyar gine-gine, ci da sha, kayan sawa, tafiye-tafiye, duk wannan ba zancen bidi'a a cikinsu. Inda ake samun bidi'a shine addinin da za a aikata a nemi yardar Allah, ana so a shiga aljanna da shi, a babin zikiri, a babin sallah, a babin sauran abubuwa dai wanda ake aikata su daga ayyukan bayi don a shiga aljanna. To wannan shine ba a ƙirƙira a shigar a musulunci, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Kaga wannan hadisi duk yana koya mana wannan. Hadisai da suka zo dangane da aikin haji suna da yawa. A hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake muttafaqun alaihi, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ayyul a'mali afdal?" Wanne aiki ne a cikin ayyuka ya fi fifiko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Imanun billahi wa rasulihi." Shine imani da Allah da manzon Allah. Babu wani aiki da ya kai wannan. Musamman wannan ginshiki ne na addini baki ɗaya. Sai aka ce: "Thumma ayyu?" Sai ce: "Aljihadu fi sabilillah." Sai jihadi ta hanyar domin ɗaukaka addinin Allah. Sannan aka ce: "Thumma ay?" Sannan sai mene? Sai ce: "Hajjun mabrur." Hajjun mabrur. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa: "Man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuhu." Duk wanda ya aikin haji bai yi jima'i ko kwarkwasa da zance ko a aikace wani abu da ya shafi kusantar mata ba, bai yi fasikanci ba, shine alkhuruju an ta'atillah da nau'o'insa, da ya aikata abin da yake Allah Maɗaukaki ya hana, to bai wannan ba, to zai komo bayan aikata aikin hajjinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana, yadda ya zo salim alim ba zunubi a kansa, to haka nan zai koma zunubi a kansa. Illa abin da ya shafi huququl ibadi wa huququ annasi allati tahammalaha ko hummilat alai, sai haƙoƙin bayi da ya ɗauka ko aka ɗora masa, basussuka da sauransu, waɗannan ba sa cikin abin da ake yafewa. Ko an yafe maka zunubai sakamakon aikin haji, to abin da ya shafi basussuka za ka koma gida ka biya su, da dai sauran abubuwa waɗannan da an riga an san su. Don haka aikin haji falala ce babba, kuma kaffara ce ga rayuwa, ga ayyukan da mutum zai aikata a rayuwarsa, kamar da dai yake a wasu hadisai ɗin, duk ba sai mun tsaya a kansu ba. Ƙarin abin da na so in faɗakar da mu a kai a wannan zama shine muhimmancin, bayan mun ji muhimmancin aikin haji, mu san kuma wai me maƙasudin aikin haji ne, don me ake aikin haji? Tambaya ce wannan takan zo a ƙwaƙwalwar mutum: me hikima? Don me aka shar'anta abu kaza? Me yasa Allah ya ce ai kaza? Galibi malamai sukan ce ba a tambaya akan irin waɗannan abubuwa, ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa Allah ya ce me kaza? Sahabbai ba su saba yi ba. Amma a cikin kwakwale-kwakwale da malamai suka yi, sukan yi talammusin hikam, bibiya don su gano hikimomi. Wannan ko ta babin sanin al'ilal, sanin sabubban da a dalilinsu aka shar'anta wani hukunci, ko don a yi gini a kan wannan a yi ƙiyasi, ko kuma Don faɗakarwa da ilmantarwa da nusarwa da tunatar da mutane cewa kun ga daga cikin dalilin da ya sa Allah ya shar'anta kaza, muna fahimtar akwai kaza a ciki, don haka ku aikata. Daga cikin abin da malamai suka ambata na bayanin maqasidil hajj akwai iqamatu tauhid, tsaida tauhidi. Mun kula da umarnin da Allah Ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim tun farko, wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah Ta'ala, kamar da Allah Maɗaukaki ya ambata a wannan aya cewa ka yi shela ga mutane su zo aikin haji, ka yi shela cikin mutane domin aikin haji su zo su aikata shi, za su zo Maka, za su zo garin Maka, su zo wa Allah Ta'ala, za su zo kuma don cika wannan umarni, wasu a ƙafa, wasu kuma akan dawaki ɗamfararru, daga kowane lungu na duniya, don su shaidi wani abun amfani. Wannan za mu zo kansa daga cikin maƙasid ɗin. Allah Ta'ala ya ambata daga cikin abin da ya faɗi, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'an. Gani yana daga cikin abin da zai nuna maka muhimmancin iqamatu tauhid, yana cikin maqasidin hajji, faɗin Allah Ta'ala yayin da muka zaunar da Annabi Ibrahim, muka kintsa masa wurin da za a aikin hajji, wato shine makanal baiti, inda za a yi ɗakin Ka'aba wanda ya gina shi da ɗansa Annabi Ismail. Babban abin da ya fara umarni da shi shine alla tushrik bi shay'an. Mu ɗau darasi akan wannan. Allah Ta'ala cewa ya yi wa Annabi Ibrahim, alla tushrik bi shay'an, kai kar kai shirka da ni. Wannan yana daga cikin hanya da Allah Ta'ala ya saba mukhatabar annabawansa, musamman ulul azmi waɗanda suka tsaya da wannan babban aiki na muharabati shirki wa da'wati ila tauhidi, cewa da kansu yake farawa, yana farawa magana da su, kar kai kaza, kar kai kaza. Shi yasa yayi magana da Annabi Ibrahim a nan bi sigatil ifradi, yace alla tushrik bi shay'an, kar kai shirka da ni, ka haɗa ni da komai. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina, har zuwa ƙarshen aya. To wannan yana nuna maka muhimmancin tsayuwa da tauhidi, domin aikin haji idan ka kalle shi tun daga farko har ƙarshensa, babu haƙƙin kowa banda haƙƙin Allah. Tun daga ihrami, a ihrami za ka koyi taƙawa, saboda za ka yi niyya na farko amsa wa Allah ma tukun kafin mu zo kan wannan faɗin labbaik Allahumma labbaik, wanda amsawa ce ga wancan kira da Allah Ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya yi shela a kansa. Idan ka zo za ka faɗi labbaik Allahumma labbaik, amsawarka ya Allah, amsawarka, labbaik la sharika laka labbaik. Kaga a cikin nan ka tabbatar a talbiyar ta amsawar da tauhidi ka fara, cewa ya Allah, na amsa maka kuma na yadda na shaida baka da abokin tarayya fi rububiyyatika wa fi uluhiyyatika wa fi asma'ika wa sifatik. Haƙƙinka na rububiyya, cewa kai ne mahalicci, kai ne mamallaki, kuma kai ne gudanar da komai. Na yarda da wannan, na zo na amsa maka, baka da abokin tarayya a wannan. Hakanan a haƙƙin ayyukan da zan yi in bauta maka, to kai kaɗai zan bautawa, ba zan shigar da kowa ba, babu wani mai rabo a cikin aiki na in ban da kai. Wannan a cikin talbiya duk ya nuna maka muhimmancin tauhidi. Sannan in ka kalli abin da mutum zai koya na ikhlasi da taƙawa a cikin ihrami, a ihrami akwai abubuwa da aka haramta kada mutum ya aikata in ya shiga halin ihrami. Kullum mu riƙa sani mu bambance. In an ce ihrami, yanayi ne, hali da za a shiga in an yi niyya da aikin haji ko umara. Yayin da mutum ya sanya, in shi namiji ne, zai wanka, Daga cikin mustahabbai dama zai wanka, kuma sannan zai sa waɗannan kaya guda biyu wanda ba ɗinkakku ba, da kwarjalle, gyauto, ya ɗaure shi a ƙugunsa kamar zani, sannan kuma ya yafa mayafi. Shine izari da rida'i. Rida'in shine mayafi, izarin kuma shine gyauton da aka ɗaura. To idan mutum ya yi wannan, ya je kuma miƙaci, ya ƙudiri niyya, labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, gwargwadon halin da yake ciki, to ya fara wannan talbiya, to ya shiga halin ihrami. To idan mutum ya shiga halin ihrami, an haramta masa abubuwa ciki: yanke farce, gusar da wani abu na gashi, gashin jikinsa ko gashin gaba, gashin hamata da sauransu, sanya turare, kusantar mata, ɗaurin aure, farauta da sauransu. Duk kuma an hana mutum wannan ne don ya koyi taƙawa. Duba ku ga me ake nufi da a koyi taƙawa. Allah Ta'ala a Suratul Ma'ida, domin koyawa bayi yin wannan taƙawa da samun tsoron Allah a zuci, ya faɗi wani ibtila'i, wata jarabawa, test ne da zai yi ya ga suwaye masu imani. Ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Sai ce ne liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Ya ku waɗanda suka yi imani, Allah zai jarrabe ku da saidi, da farauta, ta hanyar farauta zai jarrabe ku, abinda hannayenku suke farauta da kuma masunku suke farauta. Don me? Sai ce don ya san wane ne mai tsoronsa a gaibi, wane ne ma'ana wanda in ya ɓuya babu wanda yake ganinsa zai ji tsoron Allah. Wannan shine maƙasudin cewa kar a yi farauta. To wani abu da Allah yake yi shine, Allahu akbar, lokacin da za a tafi hajji a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ana tafiya akan abun hawa na masu rai, raƙuma musamman, dawaki da sauransu, da abin da Allah ya hore a tafi da shi. Akan hanya da Allah ya hana farauta, sai kaga kuma ya ƙaddara, sai kaga dabbobin da ake farauta sai ai ta ganin su akan hanya, ba yadda aka saba sun gudu cikin daji ba. Sai Allah ya sa su riƙa gittawa, da yawa suke gittawa. Don wannan an yi hakan ne don a gwada wane ne zai haƙuri idan ba kowa kusa da shi, shin zai je ya farauta ko zai haƙuri? Wannan jin cewa Allah yana ganinsa, kada ya farauci nama ya zo ya ci a kan hanya, to wannan ita ce taƙawar. Haka aikin haji akwai wannan koyon taƙawa ɗin. Darasi ne babba ka zo ka koyi taƙawa. An ce kar ku kusanci mace, duk irin rintsin da kake ciki a ɗawafi, kada ka bari ka kusanci wata mata da har zancen sha'awa zai zo maka, ko ka sa wata a gaba, ko ka riƙa gogar jikinta da niyya. Waɗannan abubuwan ba za su zo maka ba in kana tsoron Allah. Ka yi ƙoƙari ka tsabtace zuciyarka. Wane ne zai je gaban ɗakin Allah yana zagayawa yana ɗawafi, kuma sannan tunaninsa yana tafiya kan irin wannan abu? Haka daga cikin maqasidul hajji akwai wannan. Akwai iqamatu dhikrillah har yanzu, sai da zikirin Allah. Wa yadhkurullah, haka kamar da Allah madauki faɗa, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkurullah, kuma su ambaci Allah. Haka yana daga cikin abu. Kuma sannan akwai shahadatul manafi, wannan samun amfani, ku shaidi amfani, haɗuwa da mutane maƙasudi ne. Yan uwa daga ƙasashe da yawa, a san wannan, a san ɗan wannan ƙasa, a tattauna. Wani tun da kake daga nesa kake ganinsa, sai ku haɗu a hajji sai a tattauna. Sannan harkar kasuwanci, an ba da dama ka zo da abin da za ka sayar, haka duk wannan manafi ne. To duk waɗannan abubuwa dai da lokaci ba zai ishe mu mu ɗora a kansu ba, saboda lokaci ya ƙure, dole mu saurara a nan. Amma maƙasidin hajji suna da yawa, kuma wanda yana cikin abin da yake mai muhimmanci a ja hankalin alhazai a kai. Don Allah mu shiga wannan aiki da niyyan nan ta ibada, ba da niyyar excursion muka zo wannan ƙasa ba, buɗe ido da ganin gari da cin kayan daɗi, ba don wannan ba ne. Ka zo wannan ƙasa ne domin a nan ɗakin Ka'aba yake, domin ka yi wannan ibada ta farilla da Allah ya ce ya wajabta a kan kowanne mai imani ya aikata. Ka ji wannan ibada ka zo yi da sauke farilla da samun yardar Allah da kankare maka zunubin nan, ka koma kamar sabon mutum. Baka san ran da zaka mutu ba. La'alla a cikin aikin hajjin ka mutu, la'alla kana komawa gida ana gafarta maka zunuban nan sai ka faɗi ka mutu. Wani abu ne da tunda babu makawa sai an yi shi, baka san lokacin kuma da zai zo ba, to ka kintsa zuciyarka. A ƙarshe zan ja hankalinmu don Allah mu yi ikhlasi, mu rage ɗauke-ɗauken hotuna muna turawa gida a cikin harkar aikin haji. Wannan yana ɓata mana ayyuka. Mu yi abun nan don Allah. Yaushe mutum zai zo yana bautar Allah, yana son yardar Allah, sai kuma ya riƙa nunawa cewa gashi yana wuri kaza, ku yi mana addu'a? Kai da ka zo gunda za ka yi wa mutane addu'a kuma sai ka riƙa ɗagawa kana nuna cewa kana cikin aiki. Wannan bai kamata ba. Ya kamata ka yi ikhlasi, kuma kar ya zama duk abin da kake yi sai ka gaya wa duniya. Abin da ake so ka ɓoye, ka ɓoye saboda ka samu lada. Allah Ta'ala ya ba da nasara akan dukan waɗannan ayyuka. Allah ya karɓi ibadarmu. Allah ya sa mu dace. Allah Ta'ala muke roƙo ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ina kira ga 'yan uwa, don Allah mu yi wa ƙasar nan tamu addu'a. Allah ya taimaki shugabanninmu da ya ɗora a kanmu. Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace. Allah ya taimake su. Allah kada ya ba su da dabararsu. Allah ya taimake su akan yin abin da zai taimaka a zauna lafiya. Tashin hankali da ke faruwa a ɓangarori daban-daban na Najeriya, Allah ya mana maganinsa. Masu kula da wannan ƙasa mai tsarki wajen kula da waɗannan wurare, shugabannin wannan ƙasashe su ma, ƙasa su ma muna musu addu'a, Allah Ta'ala ya saka musu da alheri. Allah kuma ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.